Ne ladan aikinku. Na tabbata duk wani shege da yake da niyyar shiga social media ko gidajen rediyo domin ya ɓata mai gida suna, to yanzu zai sha jinin jikinsa.
Uban da bai fasa shiga ya zage ba, ai ya raina uwaye ne. An ci da Allah ba su fasawa, mu ma kuma ba mu fasa kashin su. Amma 250,000 na wani ka gani gurin.
Eh, sun yi kaɗan ne?
250,000 kun ka sai rai nai. Gaskiya dai mun sayar muku da ran nan da ya da arha wallah.
In ban da kai Tanga, so nawa mai gida yake ɗaukan kyauta yana baka ba tare da kai masa aikin komai ba? Wannan kawai ihsani ya maka na kyauta saboda zamantakewar rayuwa.
Eh wallahi haka nan na kuma. Amma Sajo, do Allah ina so in ga honorable fa.
Akan me kake son ganin mai gida?
A Sajo, ni na fa. Yanzu saboda zan ga mai gida sai an tambaye ni mi ad dalilin da zan gana? Ina dalili wai don zan ga honorable? Rabon har shi sai mu yi wata guda fa ba mu haɗu da shi ba. Duk wadda nake gurin shi. Sannan wai don za a samu aiki wai har dole sai an yi shamaki.
Kaga, komai al'amari yana tafiya ne bisa ka'ida. Al'amari na rayuwa sai da wakilci. Bayan da za a yi ka ga mai gida ba tare da dalili ba.
Da Allah jahidan nan da Allah Sajo. Wacce magana kaka waɗi haka? Shin kafin ka san honorable ni ban sanai ba? Shin ban san shi ba? Wasu ma aiki da shi kafin nan, kafin ya naɗa ka PA, na rance da Allah mutanen da na kashe saboda shi wahi ba su kirguwa. Na cire hannu, na cire ido, na yi zane ga fuska babu adadi. Sannan a ce wai ni Tanga saboda zan ga honorable.
Kaga, ka yi haƙuri. Idan Allah kai mu da lafiya, zan faɗa masa sai ka zo da yamma ka gan shi.
Allah ya kai mu goben in zo gida na ya ce zai in na zo ya kore ni.
Tanga, Tanga mahaukaci ne wallahi.
Ina zuwa Umma.
Allah. Dahiru.
Umma.
To. Dahiru. Dahiru, wannan kayan da yawa kuma fa, a ina ka samu kuɗi?
Umma, bari wanga tambaya, ke dai ga kayan nan na kawo miki, tafasa farfesun ki ki sha, ga shayi nan ki sha.
To amma ai ya kamata ka gaya min inda ka samu kuɗin tunda na san ba sana'a kake ba.
Kai ya Umma, wanga tambaya fa kin daɗe kina yi min ita.
To ba dole in tambaye ka ba, Ɗahiru.
Umma, Allah na tuba, a wanga zamani da muke ƙasan ga kaf idan za a bi ɗaya bayan ɗaya ana tambaya kowa ina shi samu tashi dukiya, na rance da Allah mutane da yawa ba su amsa wanga tambaya. Ke dai tun da na kawo miki, in sutura ne na kawo miki saka, abinci na na kawo miki ki ci hankalin ki kwance, ko ga lahira ni na naka amsa tambayoyi na ba wani ba.
Ima ai za a tambaye ni. Dole za a tambaye ni me yasa ban ɗora ka akan hanyar da ta dace ba. Ɗahiru, ka san fa ina sane da dukkan abubuwan da kuke aikata da kai da Lamma da Iro. Ina jin labari ana gaya mu wasu ma zargin ku suke da kisan kai.
Jarƙaniya. Kuma da Allah wace ƴar ɗiyan shegun ce ta zo ta gaya miki wanga zance?
Ba zan faɗa maka ba.
Kai Umma, da Allah ta batunsu. ‘Yan iska na takwalan iska.
Baƙin ciki suka yi, sun ga duniyar ga ba wacce nake so irin ki. Ni Umma, ban manta ba fa. Lokacin da mahaifina ya waɗi ba shi lafiya, kaf shiyan ga an rasa wanda zai ba mu 1000 a sai magani a asibiti. Masallatai masallatai kin ka rinka bi ana karo karo, da ƙyar na sun ka haɗa miki 150 a wancan lokacin, ban manta ba.
Ka daina tuna wannan.
Wallahi Umma, dole ne in tuna. Umma, shin ba akan kuɗin karatu na bar makaranta ba? An rasa wanda zai biya min. Kawai Umma, fita batun kowa, lokacin ki ne. Ki sha farfesu, ki sha shayi, hankalin ki kwance.
A a a a a. Yaya. Yaya, sai yau?
Kaka, in koma ne?
A'a, ni ya rabon da in ganka. A a a. Yaya, me ka kawo mana?
Kayan arziki.
Lalle Umma, yau gidan nan akwai shan romo.
Lalle yaro yaro ne.
Umma, wallahi da wayanta duk ta san komai. A wanga zamani wallahi ba kowa na an ka kawo abin arziki ya tsaya na tambaya kaka an ka samu ba. A Umma, ni zan koma, a dai ci gaba da yi mana addu'a ko Umma. Sai Allah ya kuma dawo da mu wani lokacin.
Ya dawo lafiya.
Allah ya sa.
Yau za mu sha shagali a gidan nan.
Tanga, mu yi maza maza mu yi maganan nan. Sauri nake dan ina da baki.
To.
Ba wani yaro ne a wurin nan? A zo a fesa mana turare a falon nan da Allah.
Shin Alhaji, wari na kai ne?
Kwarai kuwa, domin dai tun daga shigowanka gaba ɗaya ƙanshin falon nan ya canza.
To.
Zauna, zauna, amma dai mu yi shi a gurguje da Allah. So dama abin da ya sa na ce ka zo, muna da by election gobe na ɗan majalisar jiha. To shi sa na ce ka zo domin in gaya maka yadda za a yi, kai kuma ka gaya min ya za a yi. Wannan shine abin da ya sa na kira ka.
Zaɓen su Balarabe Ɗarina kenan ko?
Kwarai kuwa. Ka san yaro na ne, kuma ina da sha'awan ya ci zaɓen nan. Ba mu da buƙatan ya faɗi, domin cin zaɓen shi mu ma taimako ne a gare mu a ƙasa. Suna tare mana wa'yansu al'amuran na al'umma.
Ai ko wallahi na ji mutane suna faɗi zai yi wuya ya kai labari.
Kuma? To wannan yasa nake so ka je ka ɗibi yaranka. Ku tafi duk yadda ya kamata a yi, a ce an ci zaɓen nan. Duk wata rumfa da duk wani akwatin da aka ce ba mu da magoya baya, muddin ba za mu ci zaɓen ba, to a ɗauke akwatin ko a fasa shi, kuma a ƙona rumfan zaɓen. Inda aka alaman ba a fara zaɓen ba kuma ba mu da goyon baya a wurin, a ɗauko akwatin. Sai ka zo ka sa yaranka su cika mana shi a maida. Wannan shine abin da ya sa na ce ka zo.
Wanga batu an gama. Sai dai dole ne sai mun haɗa zuga, zuga na gaske.
To ai shi sa na ce ka zo. Ko nawa ne yaranka ka ɗibe su a tafi, aiki muke so a yi mana, mu dai kar a ce mun faɗi zaɓe. Abin da kawai nake so in ji a ce mun yi nasara. Saboda haka ko nawa ne yaran da ka ɗibo ka zo, za a ba su 20,000 20,000.
Shi uban gayyan fa?
Kai za mu baka 200,000. Ko kuwa?
Ai tsakanina da kai akwai amana, amana mai kyau.
To shikenan ku. Bari a je a kawo maka kuɗin.
Shin Alhaji Sajo bai waɗi ma cewa ina son ganin ka ba?
Gani na kuma? Kamar me fa?
Yo dama ai batun da na daɗe ina faɗi ma ne. Batun mahaifiyata. Wallahi har yanzu ga gidan laka muka zama. Kuma batun mota dai har yanzu a ce kamar ni amma ba ni da ko mota. Ya kamata dai a ce wanga wallahi ko da dai LE ne a ce ina hawa.
Magana nan na yi, na ƙara, na ƙara, amma har yanzu babu wani labari. Kuma dai kuɗin gade akwai, ba wai babu ba.
Haba Tanga, maganan dai mota, za a saya maka mota, gida ma za a gina maku. Amma dai sai ba mun ci zaɓe, da Allah kai haƙuri, sai mun ci zaɓe.
Shin wani zaɓe kuma, Alhaji? Zaɓen gaba sau biyu fa kana ci ba.
Tanga, na ce kai haƙuri, na ce maka za a yi, kai me yasa baka da haƙuri ne? Ka san fa ina son ka, ni tamkan ɗan da na haifa a cikina na ɗauke ka. Haba Tanga.
A'a Alhaji, ka a'a. Shin ai ya kamata ai an gani a ƙasa ai. Shin ya kamata in shaida. Kuma duk 'ya'yanka ba ga sunan ba, motoci ne suka hawa jibga jibga. Wanga yaro da yake ɗan ƙanin kan ɗan ƙanin kaɗin nan, motar da shika hawa, na rantse da Allah shi na iya sayan LE ko da guda 10 ne. Amma mu har yanzu a ce babu wani labari.
Yaushe muka fara haka da kai? Har kan fara sa ido a cikin abubuwan da nake ma jama'a? To kai haƙuri. Kai ma za a yi maka, barin ka maka wannan kuɗin. In ka samu ka tafi.